Shi alhaji idan ya tafi aikin haji, abin da ake so na farko ya zama in zai yi aikin haji, zai yi aikin haji na tamattu'i ne, koko zai yi aikin haji na wato kirani, ko kuma zai yi aikin haji na ifradi. To idan tamattu'i ne, shine wanda ake samun half time, wato ake samun hutu a aikin haji na tamattu'i. Shine wanda mutum bayan ya zo wajen wato miƙati da zai yi wanka, ya danganta daga ina ya taso, ya danganta daga wani ƙasa ya taso. Idan har ya samu shiga kamar wanda suke tafiya a playground, wanda suke tafiya suna tafiya da wuri, kaga akwai sauran lokaci. Amma idan mutum wanda yake tafiya international, wani ma a ranar da za a fita 8 ga wata shine ranar zai sauka a ƙasa mai tsarki, ko kuma ɗan Makka, ko kuma a yanayin dai ya danganta daga inda zai taso. To yanzu bari mu ɗauki magana akan wanda zai yi aikin haji amma na tamattu'i, wato zai ji daɗi. Na tamattu'i shine idan mutum, sharaɗin farko, mutum ya tafi miƙatinsa wajen da zai yi wanka kamar yadda shari'a ya faɗa. Idan in a Saudiya ne, wato in a Madina ne, to kowa ya san wajen wankan. An ce daga wurin inda miƙati yake na Madina zuwa ainihin haramin Makka, wato tafiyan kilomita 450. Amma idan daga Jidda, akwai wani wuri wanda ake kiran shi, wato wanda yake Jidda, akwai wani wuri wanda ake kiran shi Rabiqa. Rabiqa shine wanda ya daidai da ju'ufanmu, don ju'ufanmu na mutanen yankin Afirka, jufan ruwa ya rufe shi. To amma shi Rabiqa ɗin wato shine wanda yake opposite da ju'ufanmu, wanda yake daidai. To daga Rabiqa ɗin zuwa Jidda kilomita 30 ne. Daga Jidda zuwa haramin Makka